Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da dawowa cikin wannan zaure na Zauren Jita, inda za mu tattauna da babban baƙo, abokin sana'a, amini kuma mai gidana, Alhaji Aminu Momo. Ciyaman, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ka san kana ɗaya daga wanda suka zama mentor na wannan masana'anta wanda ku muke gani. Wai kana shekara nawa ka fara harkar fim ne, Ciyaman? Na ga kamar lokacin kana saurayi.
Ai yanzu ma ban fita daga rukunin samarin ba, tunda yanzu dai muna dai gab da fita.
Lions.
Amma na fara ita wannan harka ko kuma na shigo masana'antar gaskiya a shekaru ƙanana ko kuma matsakaita, wanda tunda lokacin mun kammala babbar sakandare muna ƙoƙarin fara karatun jami'a, muka ɗan fara nuna sha'awar shigowa. Kuma tun har ana ɗan shigowa a gudu a fita har kuma muka abun nan. Gaskiya dai na shigo in the mid 20s haka dai in sha Allahu za a iya cewa aka shigo masana'anta.
Lokacin Kannywood tana Kannywood.
Eh to, Kannywood tana Kannywood da tukunna ma kafin ma a raɗa mata sunan kenan.
Ba me ake kiranta lokacin?
A to, kawai dai ana ce gurin 'yan drama.
'Yan drama, eh.
Ana kiransa a ce 'yan drama, gurin masu wasan kwaikwayo. Da dai suna dai ya danganta dai da kawai yanda mutane suka abun nan a lokacin. Sanda kuma daga baya ne bayan da shi aka raɗa mata sunan shi Tijjani Shehu Daneji. A lokacin ne kuma da rubuce-rubuce suka fara yawa da masu nazari aka ta yawan rubuta sunan a lokacin, kuma baki ya canja, kowa ya ɗauki sunan ya fara.
Kannywood.
Lokacin da malamai suka fara nazari da baƙi Turawa da kuma 'yan kasuwa da aka fara zuwa sosai, abubuwa suka fara haɓaka. A lokacin sunan Kannywood ya shiga leɓɓan mutane.
To wane fim ɗinka ne na farko ko da kai? Ukuba ne ko in ban manta ba, kana wata 'yar rawa?
Eh to za a iya, a'a, ba Ukuba ba fim ɗina ne na farko ba. Akwai fim ɗin da na fito, akwai mai shirya fina-finai Umar Dukku wanda yake Sabon Titi a lokacin. Akwai wani fim ɗinsa da ya taɓa yi lokacin, tun da mu a lokacin muna maƙota da Ibrahimawa da Dukku, Jos ɗan taku ne kaɗan za ka je. To akwai role irin na kaman fitowa ta musamman haka a cikin fim ɗin. Dan mun je ma ziyara ne location ɗin ma. Haka ne abun nan, ana neman wanda zai yi, aka ce to da Allah.
Wani role ne ake?
Wani role ne irin fitowa ɗayan na aka ce in ɗan jefa.
Wane irin role ne lokacin?
Kawai dai kaman aboki ne ina jin a lokacin, ko abokin mai gida ne ko wani abun nan, ba zan iya tunawa ba na shiga. To shine lokacin da na fara fitowa fim.
A'a, wanda yayi suna nake so in ji.
A wanda ya suna Ukuba ne. Shi ma Ukuba lokacin tun da na rubuta shi na kawo Sir Hafizu Bello yana ɗanyensa a lokacin, na ce zo ga dama ta samu kai ma, tun da muna da ra'ayi kusan iri ɗaya na kawo ci gaba a wasu abubuwa, zo ka ba da umarnin wannan fim ɗin. Tunda lokacin suna bin marigayi Tijjani Ibrahim, duk kusan su ne aka ƙyanƙyashe a lokacin ma yana mai shiryawa, shi ma bai fara nuna ƙoƙarin zai fara gabatar da ba da umarni a fina-finai ba. Sai na ɗauki Ukuba na bashi. Shi kuma Ukuba labarin ya zo saboda yanayin irin yara da suke fitina a wannan 90s ɗin, a wannan ƙarnin. Akwai labarurruka da ka ji an ce ɗan mai arziki wane, ɗan shagwaɓa wane ya yi kaza ya kaza. So labaru suna fitowa da yawa waɗanda ba masu daɗi ba ne bisa kuma yanayin tasowa da tarbiyya. Haka ya kawo muka ƙirƙiri wannan labari shi na Ukuba aka yi shi. To kuma sai aka zo a mas'alar da za a nemi jarumin da zai hau wannan rawar itaka sai aka rasa. To ni kuma cewa ni ne marubucin labarin kuma ni zan shirya, ni nake ganin abin da nake so in gani. Duk waɗanda ake kawo sai nake ganin cewa a ƙwaƙwalwata kaman ba za su ba da abin da ake buƙata.
Ga wanda ka san shi ka san.
Ana ta Eh, kamar yadda nake ganin abun. To ana ta wannan muhawarar ne na ce kai, bari dai in shiga in gwada in gani. Kai Hafizu, in abin ya yi yanda ake buƙata, inda nake ma abun nan, shikenan sai in ci gaba. In kuma bai ba sai a dakatar a ɗora abun da.
So lokacin so kai kawai kai producing, ba acting za ka yi.
Ni kawai ni ɗan bayan fege ne ai ni, tunda ni marubuci ne.
Na gane.
Kawai na fito in ba da labaru ko a dunƙule ko kuma in zauna a ɗan rubuta su sannan in bayar sai kuma in shirya.
Sai in shirya, shiryawan ma gaskiya ba abun nan ba, na fi zama a matsayin mai ɗaukan nauyi a lokacin. To kuma lokacin da aka yi wannan ƙundubala aka faɗa, sai kuma aka ga ashe tafiyar akwai ɗan abin da za a samu a wannan ɓangare na fitowa a matsayin jarumi ɗin. Daga nan kuma shine sai aka ɗora. To kuma ana ta samun gayyata daga wurare da dama da dama. To kuma ni ina da tsari gaskiya, ba kowace gayyata nake amsa ba. Wata sai dai in ɗaga maka hannu, in maka fatan alheri.
Tun a wancan lokacin.
Wata kuma na ga abin yayi, ina ganin akwai abun da mutane za su amfana a ciki. Akwai abu na ilimi, akwai wani abu da muke ganin cewa eh lalle ya kamata a shirya wani abu akan wannan abun. To za ka ga na ba da haɗin kai da kuma goyon baya 100% domin a cimma wannan al'amari.
Alhamdulillah. So Chairman, kamar yadda ka faɗa, girma ya zo mana, duk da dai ka fi ni tsufa yanzu.
Ina fi ka gaskiya.
Dan ni tun ina ɗan ƙarami nake ganin ka kana fim, kuma ka iya rawa a lokacin duk da.
A'a, ba na rawa dai, sai dai in rausaya.
A'a, dan haka dai ka rausaya.
A to ai rausayawa ne wannan, kuma yanzu ma ko likita ai ya sa ka ka yi.
Gaskiya in ma ba
In ma ba kai ta nishaɗi ba ko ba ga magana ta gaskiya, zai ce a rinƙa motsawa ka jijjiga.
Kaga ana gudu, ana ɗan fofoti.
Yauwa, ana ɗan fofoti.
Ba na manta lokacin da ina ƙarami babanmu yana so ya exercise. Ka san kunya ce ta malam Bahaushe. Wai baya so in gan shi yana walk da asuba.
Yana ɗan
Eh, in na fito in yana walk ɗin yana sauri sauri, in ya ganni sai kuma ya fuska sai ya fara tafiya a hankali.
Allah sarki, Allah sarki.
So wannan dattijantaka al'ada ne zan ce ko na Bahaushe baya.
Al'ada ne. To ai akwai kunya.
Akwai kunya.
Abu ne wanda ake ganin cewa har in ba a taso ba daga cikin tarbiyya da tsarin zamantakewa, sai a ga abin ya zama bankwarankwai. Duk da dai zamani yana tafiya, lokaci yana canjawa, wayewa kuma da Mutane yanzu da suke tasowa yara suna ganin su abubuwan nasu daban.
Abubuwa na mutane na waye.
Kuma ba ka zo ka yi faɗa da zamani yau da sawa, sai dai wanda abubuwan da aka zo da su in masu illa ne ka ware ka tantance ka ce ban da waƴannan, ko kuma ka sa ido ka taka musu birki. Waɗanda kuma kake ganin kaman sun zo suna nema su fi ƙarfi, wannan kuma sai ka miƙa su gurin Allah, domin Allah shi ne zamani.
Gaskiya ne.
Dan shi ya sa ma ba a zagin zamani. Duk abin da ka zo Allah yana sane da shi kuma yana da masaniya kuma ya san da faruwar haka. Kawai sai dai ka yi taka tsantsan, ka bi yanda ya kamata, ka tsarkake kanka. Shi ne abin da ya kamata.
So mauɗu'in da nake so mu tattauna bana so ya zama akan Kannywood ne kaɗai. Amma za mu fara daga ɓangaren Kannywood ɗin, tunda shi ne dai duk wanda zai buɗe TV ko ya gan mu yanzu muna hirar nan zai expecting za mu tattauna ne akan masana'antar fim ko entertainment da wani dai abu.
Saboda kawai iya nan aka tsuke mu.
Ika yauwa tunaninmu ana tunanin kawai mu nan ne. Amma za mu fara da wannan. Amma za mu shiga wasu abubuwa na al'amuran rayuwa na yau da gobe. Kamar yadda na gaya ma mun manyanta kuma muna so mu zama mu ma muna ba da gudummawa cikin al'umma.
Masha Allah.
Ba sai waƙa ko fim ko entertainment kaɗai ba.
Abin da dama ake tsammani kenan.
Yauwa. So akwai mauɗu'i da kai magana na farko wanda na tambaye ka me ya kamata mu tattauna, ka ce.
Eh, to a irin wannan tafiya dai da aka yi aka ɗau lokaci, abubuwa sun faru da yawa. Kamar canje-canje na nasarori da aka samu a wannan masana'anta da kuma ƙalubale wadda waɗanda aka samu aka cin musu da kuma waɗanda har yanzu ana ciki ana ta kaya-kaya da su. Ka ga al'amari na yanayin mu'amala ma na su waye ya kamata a ce suna yin harkokin ma, shi kansa abin dubawa ne. Wanda saɓanin da da irin rukunin farko na mutanen da suke zuwa ko su shirya fina-finai ko su fito a ciki, musamman ma waɗanda suke fitowa. Ana ganin wasu irin mutane ne waɗanda kamar ake musu wani kallo a cikin al'umma. Mutane kamar da suka fi ƙarfin iyayensu ko suka fi gidansu ko suke zaman kansu ko makamantan haka. Su ne aka san a cikin harka ta wasannin kwaikwayo da kuma harka ta tallace-tallace wasu abu. Me ya janyo wannan? Saboda ana ganin wani baƙon abu ne bankwarankwai. Bara a ce da gidanku da ƙima da tarbiyya a ce ka shigo ka zo gaban talabijin ko kuma gaban abin ɗaukan hoto kana yin wani abu mutane suna kallon ka. Tunda wani ma ko shi magana a gaban mutane ma baya yi.
Bare iya ba.
Ballantana a ce an zo an saka masa abin magana ko abin da yana magana.
Ko a ji shi a mic yana magana a taro.
So yauwa yana magana. So to ire-iren waɗannan abu ne mu al'ada da aka taso da ba a saba da shi ba. To amma yau an zo an waye gari sannan a hankali mutane suna zuwa su yi ilimin abun saboda ganin alfanunsu, su yi ilimin abun tun daga tushe, su dawo su zo su yi ƙoƙari su aiwatar da abin da suka koyo bisa doron ilimi da kuma tarbiyya.
Tunda a gida za a ɗauki nauyinka a ce je ka koyi kaza. Ka ga ko an samu goyon baya. Sannan abu na biyu, za a zo kuma wannan an yarje maka, hukuma ta yarje maka, gidanku ya yarje maka, al'umma kuma sun karɓe ka ganin cewa kana yin abu bisa doron ilimi wanda ba kaɗai mutane zai baka wani abu na da za ka sa aljihunka ba, zai alfanar wajen canja taswirar rayuwar al'umma. Kaga wannan ci gaba ne sosai. Ire-iren waɗannan duk da za a zo ko a masana'antar ma, har in ka zo ana ganin ba ka da mafaɗi ko ba ka da wata tarbiyya mai kyau ko kana yin wasu ɗabi'u, za a ce, "Ah, to wannan ya yanayin gidansu, ya aka yi shigo, ya aka yi shuwagabanni suka bar shi yake irin waɗannan halayya da ɗabi'u?" Ana ganin ana iya bambance ka tsakanin waɗanda ake ganin tsarkakakku ne da suka fito daga gidan tarbiyya ba kuma waɗanda suke iya mu gaya musu magana su ji, wato bari da kuma kar ka yi. Da kuma ire-iren waɗanda su ake ganin a gefe ne, waɗanda wai suna ganin ba wanda ya isa ya gaya musu su ji. To alhamdulillah, izuwa yanzu dai mun samu masana'anta an zaizaye irin waɗannan waɗanda ake ganin ba su isa ba. Ko da kai za ka fito kana ganin haka, to za ka ga rayuwarka ko kuma wani al'amuranka ba wanda zai tsaya ya saurare ka, kuma ba ka yin tasiri a dukkanin ɓangarorin da ake da su a cikin waɗannan masana'anta. Sannan abu na biyu, al'amarin samar da kuɗin da za ka juya. Da mutane ba kuɗi a hannayensu, 'yan abubuwa ne ƙalilan da ake gudanarwa da kaya, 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 kaya. Amma yanzu za ka ga
Arziki ya wadata yanzu.
Akwai yalwar arzikin, akwai hanyoyi kuma, duk da dai wasu ma ba a zuwa ba a taɓo su ba, na yanda za ka samar da abin da za ka ɗau nauyin abin da za ka yi shirin. Bila kaman za ka shirya fim ɗin ko za ka shirya labari ko kuma za ka ɗau nauyin waƙa ko ka yi waƙar ko kuma ka kafa wani kamfani na samar da kaman harkokin kiɗe-kiɗe ko kuma zayyana ta musamman ko kuma harkokin yin poster da su abubuwa. Duk abu ne da ake buƙatar kuɗi. Za ka ga yanzu akwai hanyoyi da za ka iya samun bashi ko tallafi ko kuma ta hanyoyin mu'amala ma da wasu kamfanoni, ka ga cewa ta hanyar nan ka samu jarin da mutum zai dogara da kansa. Baya ga haka kuma akwai yanayin labaru suma. Labaru ma sun canja. Irin labarun da ake bayarwa a can da da kuma abubuwan da suke faruwa yanzu ake yin labaru yanzu, su ma abin an samu ci gaba matuƙa sosai. Za ka ga matsalar da take damun mutane da suke a shekaru 20 ba ita ce yanzu kuma ake dubawa ake yin shirye-shirye ba.
Ba ita ce
Haka zalika akwai maganar ci gaba ma da aka samu shi ma ta ɓangarorin rungumar kamfanoni da ake. Dan da za ka ga mutum sai ita yi ba tallaka ko ba haka ba, ko kuma hukuma ma ba ta ma fahimci ma me kake yi ba, ko gwamnati ba ta yi ƙoƙari ta shigo sosai ta baka gudummuwa na ganin cewa yanda za ka yi abubuwan su haɓaka ba. Amma yanzu za ka ga alhamdulillahi kamfanoni ba ma mu nan namu na arewa ba, na kudanci ma za ka ga suna nuna sha'awar ko kuma wasu ma sun shishigo suna ganin yadda za a haɗa kai na ganin cewa sun tallata kayayyakinsu a cikin shirye-shiryenmu ko kuma a cikin waƙoƙi da ake gudanarwa ko kuma cikin rubuce-rubuce na littattafai ko kuma wasanni na dandali da ake yi. Kai har ma yanzu ma da ake samun irin waɗannan sababbin masu yin bidiyon nan, 'yan ƙananan bidiyo ɗin nan da ake kira short content.
Eh, 'yan comedy da sauransu.
Da yanda ake na zamani Da 'yan comedy. Za ka ga su ma yanzu hanyoyi suna buɗe musu mutane, za ka ga kamfanoni ƙanana da manya suna ba da kayayyakinsu ana shigarwa yadda za a tallata musu domin al'umma su gani kuma su ma su amfana. To akwai abubuwa da dama da yawa. In muka duba ɓangaren gwamnatoci, akwai hukumomi da duk da aka kakkafa da suka jiɓanci al'amarin shirye-shiryen nishaɗi da fina-finai, kamar hukumar tace fina-finai, kamar hukumar kula da al'amarin shirye-shiryen fina-finai ta ƙasa, da gasu nan da hukumar raya al'adu da abubuwa dai da yawa da kuma cibiyoyi daban kamar na jami'o'i da suke karatu ake duba abubuwa da kuma na ƙasashe masu zaman kansu kamar na Amurka da Ingila da sauran abubuwa. Za ka ga duk akwai sashi da suke lura da al'adu da abubuwa na shirye-shiryen fina-finai, kuma duk suna shigowa masana'antar ana yin hulɗa ta arziki, abin da ya kama na bincike kuma tallafawa da ba da grant da ake yi wajen taimaka ma harkar inda za ta haɓaka kuma a samu ci gaba matuƙa. So wannan abin alfahari ne kuma abin a ji daɗi ne, abin murna ba musamman me zai iya faruwa ba gobe zuwa jibi. Wannan duk a rayuwar da ake ciki a yau kenan, bayan kuma wahalhalu da ƙalubale da aka baro ana iya cewa a jiya da shekaran jiya. Alhamdulillah.
Amma in ka duba current Kannywood yanzu, duk wannan magana kana magana based on Mu tsaya da ƙafarmu, akwai hanyoyi da individually ko kuma kamfani zai bi ya samu kuɗin shiga da talla da sauransu. Amma kuma siyasa ta shiga masana'antar sosai, wanda kai ba lallai za a ce ka shiga ba a ganin ka a harkar siyasa sosai a Kannywood. An fi ganin ka abin da ya shafi ita harkar fim ɗin da dai sauransu ko programs irin wannan da na ga ka daɗe kana yi a Arewa. Yanzu kuma za ka fara naka na daban, naka ne na kanka.
Ana ma ana nan ana yi ba mu dai fara ɗora shi ba, ana nuna sai da ɗan wani lokaci in sha Allah.
So amma abin da nake so in ce ma, siyasa ta shiga. Sai zamanto cikin masana'antar yanzu in ba ka maganar siyasa, ba ma abin da ake magana sai siyasa. Me ka je ka samu, me ka kawo wa masana'antar ta ɓangaren siyasa a siyasance kenan. Kuma tana nema ta raba kan 'yan masana'antar. Kai menene ra'ayinka? Shin ya halatta bi ta harkar siyasar nan mu ajiye fim ɗin? Da yawa sun ma haƙura da fim ɗin tunda dai dama mostly a YouTube ake ɗora. Wani zai ga da ya ɗora fim ɗin shi a YouTube ya jira sai ya haɗa wannan 'yan dalolin da ake haɗawa. Ga shortcut. Ya samu ɗan siyasa aka ɗan bashi wani abu ya tallata wani ɗan siyasa, shi ya ishe shi.
To ita al'amarin siyasa abu ne da yake da lokaci. Kuma idan aka kaɗa ganga sai bayan wani lokaci mai tsawo, tun da shekara 4 ne, za ka ga mutum ya dawo. In ma hulɗa ce ko wani abu nan, sannan zai waiwayo ya ga menene da menene zai mai amfani. Wani in gidansa ne ma yake da shi yana siyasa, zai bugar ya siyar ya zuba kuɗin a ciki. Kasuwanci ne. Kamar yadda kake harkar fim, shi ma harkar siyasarsa in ya shiga kasuwanci yake yanda al'amarin ya zama.
Me zai samu ko yake?
Me zai samu, tun da kome yanzu dan riba ake yi. Amma mu a gurinmu na masu tallata manufofi da kayayyakin mutane, ya kamata a ce mutane duk waɗanda za su yi irin wannan salon kasuwancin su san cewa kasuwanci za muyi na siyan abu da siyarwa. Menene darajarsa, menene ƙimarsa? Wannan ya zo yana cewa ina son in tallata shi. Menene zai iya biya na in mai wannan tallan ya kama gabansa? Shi ma wancan A ko B in ya zo, nawa zai biya ni in kama gabana ba tare da shiga bin ra'ayoyinsa ba? Tunda yanzu maganar manufofi da al'amuran da suka shafi jam'iyya, ko ɗan jam'iyya wanda yake da katin jam'iyya ba kowa ne ya sani ba.
Ba su sani ba kawai.
Manifesto ba kowa ne ya sani. So don me kai an zo an kalle ka a matsayin wanda kake tallata mutane, kana da followers, kana da wani irin rukuni naka na yanda kake al'amuranka, za ka shiga abin da kai ba naka ba. Sai ka tsaya iya matsayinka, kai harkarka, ka yi tafiyarka. Bai kamata hakan ya zo ya janyo cewa ka shiga ruwa tsundum, ya zama na ka yi tuwo na mai na, kana neman ya zama na cewa ka fi ma wanda yake sana'arsa ce zaƙewa a cikin al'amari ba. Ni dai a ta angle ɗin da na fi kalla.
Ra'ayinka ke.
Na yi hirarraki da yawa a guri, an tambaye ni me yasa abun, na ce to ai ni ba ɗan siyasa ba ne. Ni ɗan tallata siyasa ne, ni mai talla ne. Kuma tallan nan ba yanda zan tirsasa wa mutum wanda nake yi in ce dole sai ka karɓa ko kar ka karɓa. Ni dai saƙo aka bani in kawo.
Ka isar.
In ka gani abin da na faɗa maka ka gamsu, shi kenan. In baka gamsu ba, tunda akwai wani abu, je ka ka ɗauki wanda ka gamsu.
To me shawararka kenan ga 'yan Kannywood?
Yauwa.
Kowa ya ra'ayin shi ka tallata.
Kowa ai daman siyasa ra'ayi ce. Bayan da ra'ayi ka zo don ina ra'ayina ka ce dole ko don muna sana'a ɗaya ko mun fito gida ɗaya sai na karɓi ra'ayinka ko kuma na tafi. An yi waƴannan abubuwa da yawa. A gidan 'yan siyasa za ka ga akwai kowa da irin tasa jam'iyyar da yake ɗaukowa. Kuma yayin an gama su kulle gida su kwana tare. Ko ba haka ba? To amma akwai abin mamaki. Kaga kamar yadda aka ce a nan masana'antar Kannywood, a ce wancan nan yana yin wane, ya ce sai ya tilasta maka ka yi wane, ko kuma yana gaya maka magana don baka wane ko baka wannan tafiyar. Wannan ni gani nake kuskure ne. Tunda ra'ayi ne, dokar ƙasa ta ba da 'yanci, kowa na da 'yancin dama ya yi abin da yake so, kowa ya ji ruwansa. Amma mu san cewar duk in an gama wannan abun na 'yan watannin, za fa a dawo a zo a ci gaba da harkoki da sana'o'i, a zo a ci gaba.
Kuma ba wanda za a ce za a kalla ko kuma a tuhuma a kan dan me baka yi wane ba ko kuma dan me baka yi wane ba. Magana ake ta 'yan ƙasa. Ko su ma an gama wannan abin zaɓen a ce ake an gama komai, a dawo a zo a yi tafiya. Wanda ya samu ya samu, wanda bai samu ba bai samu ba. Amma babban abun da shi mai harkar fim ko kuma mai harka irin ta jarida yake takaici da shi, shi mu muna ɗan kanmu ne akan wakilai ne na al'umma. Inda damuwar mutane take Nan ya kamata mu karkata saboda mu faɗakar, mu nuna ma waɗanda suke da riƙon abin an yi daidai ko ba a yi ba.
nan ya kamata. To ka shigo tambaya ta ta biyu da nake so mai wancan kayi magana ne based on ra'ayi a matsayinmu na masu talla ko wasu kamar yadda ake kawo mana haja na masu magani, na masu kamfani mu tallata.
Yauwa, ka lallatsa ka yi kenan.
Shi ma siyasar haka.
Ka gani wanda kaga za ka iya, ita ma siyasar lallatsa, ba maganar ra'ayi ba, ruwanka da manifesto ɗinsu. Wanda zai biya ka.
Kawai ka
Wane, zan ma talla, nawa za ka ban? A ₦10. A gaskiya ba zan ma a ₦10 ba. Ba ni 15. To shi kenan, ga 15. To shi kenan an yi. To Allah ya ba da sa'a.
So amma kuma yana abun akwai abubuwa da suke biyo baya, musamman yadda siyasar ta kasance yanzu in ka dubi yanayin da al'ummarmu suke ciki a arewacin ƙasar. Wani lokacin za ga ana zargin mu da a ce ku kuka tallata mana wannan. In abu ya je da bai kyau ba kenan ko mutane suka shiga wani hali, sai ka ji an mana kuɗin goro an ce ku kuka tallata mana wane kaza, ku kuka ja mana wane kaza.
To ai ai Sana'a ka ce. Titi nake yi, kana yin titi, an zo an ce zo ka yi titi. Kai ka zo ka yi titin nan, idan abin da aka bayar na yin titin nan, aikin nan gurɓatacce ne ko bai abin nan ba. Kai ai ɗan ƙodago ne mai yi ne, ba kai ne kake kawo wa'innan kayayyakin da za a aikata titin ba. So idan na zo na maka talla, ɗan takarar da na yi maka talla ya zo ya yi abin da ba shi ne daidai ba. Ni daman ban zo na ce maka yanayin gudanarwarsa ko kuma abin da zai ina da yaƙini 100% cewa lallai zai maka ba. Saƙon da i bani na faɗa, ai ba ni na ƙirƙiri saƙon ba.
Shi ya baka ka faɗa.
Shi i bayar ya ce ka ce ina da kyau kuma zan iya.
To
In ka zo ka ce fa yana da kyau fa zai iya. In kai kana ganin ka yadda bisa abubuwan da ya yi na baya. Ai ce aka ka ɗauki mutum ka zazzage ka duba.
Kuma ka tilasta wa mutum ya zaɓe shi ba.
Kuma baka tilasta ka je ka ce lalle lalle fa ni mutumin nan fa da nema tallan nan fa kar fa ku wuce fa, lalle lalle wannan zaka zaɓa ba.
Sai ka zaɓi wane ba.
A'a, ce aka kai amfani da hankalinka da tunaninka da damarka da dokar ƙasa ta baka. In wanda na tallata makan yayi, ka yi bisa abin da ya faɗa. In wanda kai kake talla ne ka ga yayi, shi kenan a ɗauka a yi. Zancen kenan.
So yanzu maganar da a ra'ayinka mu ja hankalin su masu kallo da sauraro cewa ba laifin ɗan talla ba ne.
Yauwa, ba laifin ɗan talla ba ne. Saƙon ne ya kamata su duba, ba mai kawo saƙon ba.
A daina zargin masu tallata da cewa kun tallata mana wane kaza.
Yauwa, ba laifinsu ba ne. Ai kana da damammaki kai ma da aka baka. Damammaki da aka baka na ganin cewa idan mai mulki ko ɗan siyasa bai maka wasu abubuwa ba, akwai hanyoyin da dokar ƙasa ta baka na wajen amayar da fushinka ko damammakinka. Wasu ma akwai wanda ma aka ce ka kaɗa ƙuri'a ma ka da shi. Ko kuma ka bari sai ya sake dawowa neman abun nan, tunda in kuna da wani abubuwa da bai maka ba, mu ba ruwanmu da kai saboda baka gamsar da mu ba, kai mana abin da ka ce za ka yi mana ba.
To bari in baka wani misali, musamman mu kamar yadda ka faɗa a matsayinmu na entertainers, mostly mutanen gari su ne masu bibiyan mu, suna kallon mu, muna da haƙƙi mu kare musu, mu zama voice of the voiceless. Wataƙila mu ana jin muryar mu in mun yi magana ko mun yi irin wannan show ana kalla duniya. Suna zargin mu da ba ma gaya shugabanni gaskiya, ko in an shiga harkar rashin tsaro an kashe mutanen arewa ba a ganin 'yan fim ko mawaƙa sun fito su yi magana. Instead of kawai sai dai mu zo mu tallata musu 'yan siyasa, amma in aka shiga wata matsala me zai hana mu fito kuma mu ce gwamnati bata kyauta ba ko kuma ana kashe mutanenmu a gurare kaza ana kashe. Wannan duk zargi ne da ake mana. So menene ra'ayinka akan wannan? Shin muna da haƙƙi na mu fito mu duba duk da za mu tallata, amma wanda za mu tallata mu ga me zai je ya dawo, wane irin yanayi mutanenmu za su shiga, ko kuma a halin yanzu wane irin hali ne mutanenmu da musamman daga ƙauye da ake kashewa, ake kidnapping da dai sauransu. In ka ajiye duka maganar samun kuɗi da dai sauransu.
Ai hakkin duk ɗaya ne.
To.
Ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne. Kuma dama da doka da ta ba kowa ba ta bambance wane da wane ba, ba ta bambance talaka da yake dako da kuma wanda yake cewa shine shugaban wata al'umma ko wala sarki ko gwamna ko wani abun nan. Idan kuma aka zo maganar class ne shine za a bambanta wata kusan tafi wata kusa. Wani gurin da za a saurara, wani in yayi magana ba za a saurara ba.
To amma me na ƙasan ya yi tukunna?
Shi me wata irin gudunmawa ya bayar?
Wacce gudunmuwa, wace rawa ya taka kafin maganar ta ko muryar ta yi amo har wanda ya kamata ake ganin zai iya cafa ya cafa? Mutanenmu har yanzu akwai abubuwan da ake tsammani daga gare su ba sa yi, sai dai a koma ana zance, ana raɓe-raɓe, ana kuma wasu maganganu waɗanda ba su dace ba. An ce kar ka yi abu kaza, amma sai ka ga na ƙasan shi ne babban wanda za a fara zuwa a je a tarar ya yi wannan abu. Kamar kirinye-kirinye ake cewa a daina maganar siyasar kuɗi. Kar ka yadda a zo a baka ₦100 ko 200 a ce je ka yi abu kaza. Wanda hakan illa ne ana ta gaya ma. Waɗanda suke ganin cewa su mu celebrity ɗin mu muna faɗa kar ka yi kaza illa ne kai in baka hango ba. Saboda sakamakon wani abu da aka yi aka ƙaƙaba maka talauci da rashin ilimi baka sama fahimci wannan abun ba. An ce kar ka karɓi omo. Ba abun da zai ma.
Ko taliya.
Ko shinkafa ko wani abu duk da ake zuwa a bayar ko atamfa. Saboda wannan amma illata ka zai yi. Amma kai baka ƙi naƙin ba, ka zo ana rububi da kai ana rugu ana ƙoƙarin kowa da kai sai ka karɓa.
Ana kokawa ka karɓi wannan abun. Kuma ka karɓi wannan abun ka dangwala wanda ya baka.
Ka kuma dangwala. To wanda ake ganin cewa ya ƙi magana ya zo kai ana kashe mutane shi zai je ya tare ma da bindiga ya ce kar a yi? Bayan kai ka ɗauki damar ka ba wanda shi bai san me ya kamata yi maka ba ya kare ka? Waɗanda ake ganin cewa celebrities ne ba su ne suke gudanar da mulki ba. Su nasu kawai su tallafa su ɗaga bayanai ne ko kuma kiranye-kiranye ko kuma damuwa ta mutane bisa wani tasiri da kuma dama da Allah ya ba su na ganin cewar za a iya saurara su ko maganarsu za ta yin amo ta kai wani guri inda ma wa'annan mahukuntan ba sa tunanin za a ji su ko a gansu ita ta kai. Shi ne fa damar. Ali Jita zai yi magana a wanda yake ana ganin ba kowa ba ne ba za a saurare shi ba. Za ka rubutu kaɗai yanzu in ka yi sai ka ga waɗanda za su karanta za su ɗauka ka ga yana da kyau.
Ɗauka ya ɗauke shi a yaɗa shi da yawa.
Amma wani zai zo ko yaya abin nasu damuwar tasa take talaka na ƙasa zai yi ba wanda zai kalla saboda Allah bai ba shi wannan mai ɗaukakar ba da wannan damar da za a iya saurara sa.
Nasibi ne.
Nasibi. To me yasa ake cewa idan lokaci ya zo kai amfani da damar ka yanda ya kamata? Iya abin da za ka iya yi kenan. Ba za ka iya zuwa ka tilasta mutanen nan ka ce dole ba sai sun yi. To amma su waye suke da laifi? Waɗanda suka kawo su.
Na yarda da kai. Yanzu bari in baka misali. Shi yasa ita wannan zaure yake da nake gaya mutane guri ne da za mu zo kowa ya kawo ra'ayi na kawo ra'ayi. Wataƙila akwai abun da na yarda da shi kuma ban fuskance shi ba.
Yauwa, akwai inda kuma za a yi saɓani.
Za a yi saɓanin tunani amma in muka zo muka tattauna wataƙila sai mu fahimci juna.
Akwai inda
Wasu ko suna zargin a nan zauren wataƙila yaƙar su ake. No, ina so in balancing ne kowa mu bashi dama daga ko'ina. In ra'ayi ne da kai zo mu tattauna ra'ayin. Mutane su gani sai mu bambance. Sai su masu kallo sai su bambance. Amma mu dawo maganarka da kai magana kowa zai iya ba da gudunmawa musamman mutane da kake gani suna amfani da media.
Gaskiya ne.
Tunda yanzu kowa ya zama ɗan media, kowa ya zama ɗan fim, kowa nan podcast yake yi.
Yauwa.
Wanda za ka gan shi a TikTok ya ajiye bidiyo yana ta bidiyo yana gaya mutane labarai yake kowa ya zama ɗan jarida. Tunda yanzu mainstream media ba a bibiyan su gurin jin labarai.
Ƙwarai da gaske. Ba a bibiya.
Yanzu in baka misali na abubuwa da suka ‘yan faru a kwanakin nan na bidiyoyi na tsiraici da suka dinga yawo a social media. Ba wani ɗan fim ko wani mai platform babba ko wani content creator da ya yi posting abun. Amma abun ya yaɗu ko'ina. Misali na kwanaki wanda aka ce sun yi aure an rabu an yaɗa bidiyon a TikTok da YouTube. Na wata yarinya da yanzu kwanan nan ake yaɗa. Ba wani ɗan fim ko wani da ya yaɗa. Mutane ƙalilan ne mutane da suke amfani da media suka dinga yaɗawa a junansu.
To akwai wani babban Yauwa, to ai babban abin da yake janyo wannan al'amarin za ka ga akwai jahilcin rashin sanin yadda za ka yi amfani da irin wannan kafafe.
Amma ya karaɗe social media. Bari in gaya ma wani abu da na gano. Kawai mu a arewa abun da muke dubawa menene zai taɓa mutuncin wani, menene wani zai shiga wani bala'i an fi ba da ƙarfi a abun nan a ga tozarci wani ya tozarta to yanzu za a cikin masifa.
Kawai ka ga wani cikin musiba.
Shi jin daɗin wani ke.
Ka abun nan. To ka ga wannan yana da alaƙa da tarbiyya da kuma yanayin ilimi na rayuwa da kuma koyarwa ta addini. Idan har mutum zai ringa ƙoƙarin bambancewa mai addini ice, menene hakkin ɗan uwana, menene kuma Allah zai iya tsaida ni a gaban sa ranar tashin gobe ƙiyama ya tambaye ni, to mutane za su daina abubuwan da suka kamata, abubuwan da bai kamata ba kai, sorry.
Mutane da yawa kawai sun ɗauka kawai ka sa ɗan data ɗinka ta 200, ta 300, ta 1000, ka fita ka leƙa wancan zaure, ka faɗi abin da ka dama, ka zagi wannan, ka koma nan gurin ka zagi wancan shugaba, ka zagi wannan, ka ce ɗan sun ɗauka shi shine wani burgewa, sun ɗauka shi ne abin da zai haifar mana da ɗa mai ido, wanda ba haka ba ne.
Ka zagi wannan, ka ce wawa, ɗan jaka, jahili.
Inda aka ci gaba, ƙoƙari ake yi a amfani da wannan kafa wajen jajircewa, wajen jarumta, wajen neman na kai, wajen kare hakki, ko ba haka ba, wajen yaɗa ilimi, wajen nuna tarbiyya da girmamawa. Amma mu saɓanin haka ne. Abokan zamanmu da suke wancan yanki, za ka ga in matsala ta same su lokaci guda, za ka ga abu an haɗe kai. Kuma ba magana ba ne, sanin 'yancin kai ne da ilimi.
Da sanin kai.
A faɗi abun nan, a tashi a kwarmata shi, yanda duk wanda yake da hakki ko yake da daman da zai wani abu, dole a tanƙwara shi, a tilasta shi ya yi abin da ya dace a lokacin da ake so. Mun gani lokacin da aka yi rigingimu na EndSARS, mun ga lokacin da aka yi rigingimu na wasu da yarinya da aka kashe da wani ma mawaƙi ma duk da aka duk mun ga irin wayannan abubuwan. To amma mu abubuwa nawa ne suka faru na musgunawa, na cin mutunci, amma mutanenmu ba sa ɗauka su yaɗa su yi abin da ya kamata. Kullum mutanenmu tare su ake a hanyoyi ana kashewa, kullum rigimar rashin tsaro, za a shiga gari a tarwatsa mutane, a yi wa mutane fyaɗe, a kore su, a kore a dukiyoyinsu, a sace shanu, za a shigo unguwa a harbe harbe, matsaloli ga su nan burjik damun mutane suke. Amma mutanenmu sun gaza lokaci guda a social media gabaki ɗaya a haɗu yau a ce bari waɗanda suke da damar da za su yi abun nan sun gaza mu kwarmata su ɗau mataki, su ɗau mataki. In wanda yake handle ne ma, in sauke shi za a sauke shi. In waɗanda ba sa buƙatar kayan aiki ne ba a ba su ba, a ba su. In ma'aikata ne babu, a kai inda yake kamata. Kwanan nan na ga wani bidiyo na wasu mutane suna cewa an zo an ɗauke musu jami'an tsaro lokaci guda. Su kuma suna ganin rayuwarsu tana haɗari, kawai sun tattare sun bar garin.
Saboda wannan jami'an tsaron da suke gadin su.
Sun taho Babu, ba san dalili ba, an tambaye su an ce doka ce aka bayar daga Daga sama.
sama.
To ire-iren waɗannan matsaloli na yunwa da suke damunmu, na barace-barace, na rashin ilimi, ko ba haka ba, na rashin kulawa, na abubuwa da dama musamman da ya kamata a ce mun fito mun haɗe baki lokaci guda, mun nuna mun ƙi, mun ɗaga kafaɗa, mutane ba sa yi. Sai gulmace-gulmace, sai ɗaukan abin da babu abin da zai dasa ma in ban da mutuwar zuciya. Tunda duk al'amarin da aka yi gulma ce yanzu aka bari ta bakin hanya da bakin titi ta koma cikin social media.
Sai ake social media.
Kullum gani kake wannan wace mota ya hau, ɗan gidan wane ina ije, saboda an sa mutane wani tunani, a wane irin abinci ake ci, da kaza ko ba kaza.
Wane irin biki aka yi a satin?
Ya je gurin Wane irin biki aka yi, wane irin sutura, su waye suka je, ya aka watsa kuɗi. Dole wannan ɗan adam ne yana da wani abun nan, in ba ka da wannan dole wani abu zai shigar maka a cikin ra'ayin zuciya, ka gani kana rayuwar da bata dace ba. Kana ganin mutane kana jin haushinsu, kana zagi, kana ganin kamar su suka tokare maka hanyar arziki ko wata dama. Duk irin wannan abun shaiɗan yana sa wa mutane a cikin ƙwaƙwalansu. To ya kamata a ce mutane sun sauko daga wannan tunanin, daga irin wannan ɗabi'ar. Mu zamana mun yi abin da zai amfane mu, na yaɗa ilimi ne a tsakaninmu, na tattaunawa ne akan yadda za a samu dogaro da aikin yi, na tirsasa ma hukumominmu ne da gwamnati da shugabanninmu da jagororinmu wajen yin abin da suka dace, na ƙoƙarin gyara mana tarbiyya da yadda za mu yi zamantakewa da mu'amala. Amma sai ka ga mutum ya zauna ya kwana wani har asuba, gaba ɗaya inda zai zauna ya lissafa me ya amfana daga cikin wannan abin da ya yi, sai ka ga babu. Sai dai tsallaka wancan, ya kalli wancan waƙa, ya kalli wancan fina-finai. Mutum ya zauna shi kenan, ya ga ana biki a can ya kalla, waccan kamar ta yi wannan al'amarin abun nan, abin tsiraici, ya ɗauko Ya murza ya yaɗa.
Ya yaɗa.
Wanda kuma me ribar ka?
Ya ma fi wanda ya yi laifin laifi a wurin Allah.
Me ka amfana? Idan ka tsaya a gaban Ubangiji me za ka ce?
Wanda ya yaɗa ya fi wanda ya laifi. Haka malamai suka ce.
Ko wancan da wancan ta samu matsala da mijinta, ina ruwanka ko ina ruwanki? Me amfaninki?
Me ribar ka?
Me ribar? To shi irin waɗannan abubuwa ana iya cewa akwai jahilci a ciki. Tunda jahilci, rashin ilimi, in mutum ya san me yake yi ba zai ba.
Akwai rashin ilimi na addini da na da na boko ma.
Gwara in gullisuwa kike yi ko awara kike yi, ki ƙoƙari ki tallata shi, ki ga yadda za ki samu.
Ki tallata shi.
Ya fiye miki shiga gidan gulma kina update update.
So yanzu abin da na fahimta kenan. Saboda abin da ya sa na yi ma maganan, mostly in wani abu ya tashi kamar na insecurity, ka san abin namu trending ne. Yanzu ana kashe mutum 200 a satin, za ka ji ana ta magana. Sai ka ji wasu suna zargi, me 'yan fim suke ba ku ce komai ba me. Yanzu ka ga da aka yaɗa tashi yaɗa baɗala, ba ɗan fim, ba wani mai platform babba da ya yaɗa. Amma mutane masu ƙananan account a junansu sun yaɗa baɗala.
To ai wayanda ake ganin ba su ba ne, su ne tsarkakakku.
Su ne, eh. Su suka yaɗa baɗalar da kansu, ba wani mai babban platform da ya yaɗa, amma a tsakanin mutane abin da yasa nake gaya ma wannan, nan gaba wani abu zai faru, za ka ga an fara neman ina 'yan fim, ina mawaƙa, ina kaza da muke da su a arewa, ba kwa mana ku.
Ka san Ka san ba waɗanda suka yi da mahassada fiye da kowa akan al'amarin da suka shafi 'yan nishaɗi da 'yan fim.
Gaskiya babu. Akwai Kano da yake ce min wata rana muke magana da shi, na taɓa ba da labarin nan, ya ce mutane ne suke rena 'yan fim ɗin nan da a banza, ranar lahira mutane za su ga kawai sun shiga aljanna. Na ce me yasa? Ya ce saboda wannan hassada da mutane da suke zargin su, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Wani haka kawai zai je ya shirya ma sharri, ya je ya fito da shi, ka ji ya ma ƙazafi, ya yi da kai, ya ci namanka da sauransu.
Akwai hotuna da yawa da nake gani wasu, ka san yanzu ana yin wannan AI ɗin. Akwai kuma abu ma kafin AI, ana yin kamanceceniya. Da zarar ni ko kai ko wata ta yi kama da wani a wata uwa duniya ta yi wani abin da bai dace ba, kawai sai a ɗauko sai a maka a ce to gashi nan fa wayannan masu koyar da tarbiyya ko masu yin kaza kenan. Ai tir a shiga a zage ka. Kuma ɗan adam ajizi ne, ba kowanne ne yake 100% masu yi ba. Amma da ka yi wani abu na kuskure a matsayinka na ɗan adam, ba za a kalle ka a wannan matsayin naka na ɗan adam a ba siga da hanyar da ya kamata a yi maka nasiha in ta cancanta ma. Tunda nasiha ma ai sai mutum yana da hurumi.
Sai da kana
Ba kurin da za a yi dan na yi abu ko ka tare ni, ina da ƴan uwa, ina da malamai, ina da iyaye, ina da wayanda yake na kusa da ni da za su yi mun. Za ka tafi shi kenan, ka tafi kana yama ɗiɗi da ni, kana zagi, kana faɗin wasu kalmomi da bai dace ba. Akwai hanyar da ya kamata mutane a nemi irin wannan ɗin a yi masa nasiha. Amma sai ka ga an zo ana ta zagin mutum. Kuma mutum a ce ya fito ana ta aibata ka, ana tsine ma, ana ta tara maka wasu abubuwa.
Ana ta aibata ka, ana tsine ma. Kai baka san shi ba, yana ta shi ne ai na ce abin da ya ce kenan.
Kai baka san shi ba yana ta
Wani ya je yana ta ɗibe ma zunubanka, haka za su je su yi ta zagin ka, su ɗebe ma zunubai, kai ranar lahira sai a ga kai mai laifi ne, amma an je gurin Allah duk sun wanke sun kwashe.
A da yawa akwai wannan, kuma muna kyautata zaton hakan za ta faru. Sai dai Allah ya sa in masu shiruwa ne su daina, in kuma ba su haka ba ne.
Ai ya zama al'ada.
Kaga ya zama To suna gani ko za su yi ta shigewa.
Ya zama al'ada.
Suna ta gani mutane za su shigewa.
To akwai kamar kafin mu rufe, ina so in tambaya kai a matsayinka, na ji ra'ayoyinka nan, kowa a bashi ya ra'ayin shi, musamman a siyasar Kannywood, kowa ya ra'ayin shi. Tunda su kansu 'yan siyasan kowa hajar shi yake, kowa kan shi ya sani, kowa manufar shi yake karewa. Na yarda da wannan tsarin, kuma ina kira ga mutanenmu na Kannywood a bar kowa ya ra'ayin shi. Duk wanda mutum ya ɗauko a bar shi ya mutane, tunda ba tilasta mutane kai dole sai sun zaɓi wane ba. So mutum kawai yanzu abin da duniyar ta zama, musamman a arewacin ƙasar nan, kowa yana siyasa ne na me zai samu. Su a saman su ma suna duba mafitarsu ne.
Eh, kowa da to Ko tallan da kai ai dan ka samu ne, a biya ka kai tafiyar ka.
Kowa mafitar shi yake. Yauwa. To saboda haka ka a daina zargin mutane da sun tallata wane kaza mu kuka ja mana, no. Mutane kowa da hankalin shi.
Yauwa, kowa da hankalinsa.
Yauwa, ba za ka yi wa mutum dole ya zaɓi wani ba.
A ba zai yiwu ba.
Saboda haka ina kira ga mutanenmu, musamman masana'antar nan, a haɗa kai, a bar kowa ya yi abin da ra'ayin shi. Sai kuma abin da nake so in tambaye ka a wannan, tunda ka faɗi ra'ayinka wannan ɓangaren. Wace irin gudunmawa za mu bayar to in ka zo in terms of insecurity da kidnapping ɗin nan da ake a matsayin mu na masana'antar da mutane suke kalla?
Mu masu al'amarin nishaɗi da faɗakarwa muna da gudunmawa mai tarin yawa da za ka bayar. Musamman a ko da in an neme ka za ka ba da ita.
Wanda ba a neme ka ba, wanda ba biyan ka za a yi ba.
Akwai wadda kuma ba a neme ka ba.
Ni misali na yi waƙoƙi na musamman da na kidnapping da waye, mun haɗa mawaƙa na murya ɗaya. Mun yi waƙoƙi, mun ja hankalin gwamnati da sauransu, ko sanda aka yi zanga-zanga duk mun yi. So kai a matsayinka shine na ce ba maganar kuɗi ba ne. Akwai lokacin da ba a maganar kuɗi. Ana magana wace irin gudunmawa.
Tun da aka yi wannan, gwamnati ta neme ku ko mahukuntan sun neme ku wajen ƙarfafa muku gwiwa da jin daɗi kan irin faɗakarwa?
Akwai Minister of Information. Ya neme mu, ya ji daɗin abin da muka yi.
An nema?
Kaga mu ba mu san ya kalla ba ma, ya ce ya kalla. Abin da muka yi, mun ja hankalin gwamnati ne su san fa ga abubuwan da suke faruwa. Ana kidnapping malamai, kowa, talaka da mai kuɗi, manoma da sauransu. Muka yi waƙa.
An kuma yi muku bayanin sakamakon ɗan ci gaban da aka yi akan irin matsalolin da kuka ɗan samu, ɗan nasarori da aka samu?
Duk da dai ba wannan ba, amma sun yi appreciating, musamman lokacin da za a yi zanga-zanga.
Muka yi muka ja hankalin mutane cewa in aka fita zanga-zangan nan ba za ta haifa mana ɗa mai ido.
Gaskiya ne.
Tun kafin a yi, saboda mun san wane irin al'umma muke ciki.
Gaskiya ne.
Wasu aka fita zanga-zanga za a hijacking.
Gaskiya ne.
Ile ko haka aka yi. Aka fita ɗin sai da aka gwammace da ba a yi ba. Aka koma sace-sace da bige-bige, ana sace mutane, ana sace kayan mutane, ana fasa shaguna, ana ɓarna a titi.
Gaskiya ne.
Abin da ya zama ya zama.
To alhamdulillahi, idan har ana son gudunmawa dai kamar yadda ka faɗa, su masu al'amarin faɗakarwa da fina-finai da waƙa da abubuwa mutane wanda suke da ruwa da tsaki a wajen yaɗa bayanai ko kuma information dissemination da za a iya yi. Duk abin da ake so a ɗauko wanda zai shiga har cikin loko da saƙo, ana iya tuntuɓar mutanen nan a haɗa kai tunda Allah ya musu wannan dama da wannan baiwa da wannan hikima.
Su suwa? Su masu fim ɗin.
Su celebrities. Ba kuma yadda za ka raba su da mutane. Al'amari suke don mutane, don al'umma, kuma Allah ya ba su.
Kuma har bandits ɗin nan suna kallon fim ɗin, suna jin waƙoƙi.
In za su faɗa ba wanda baya kalla, ba wanda baya ji, ko ba haka ba, kuma ba wanda baya ra'ayin wani daga ciki. Komai rashin imaninsa da muguntarsa zai ji yana son wani a cikin zuciyarsa. Kuma ta hanyar wannan in Allah ya taimaka sai ka ga ya shiryu. Za ka iya maganganu, ka zauna kawai ka yi maganganu abin nan bai dace ba. Wani shi bandit ko wani mugu ko wani ɗan daba ko wata da take aikata wani abu na lalaci ko wani abun nan ta ga cewa ah, rayuwar nan fa da nake yi ko abun nan nake bai dace ba. Bari na yadda makamai na ko na yadda abubuwan na koma na zama mutumin kirki na tuba. Saboda me? Ƙauna. In Allah ya za ta shiryu saboda ƙauna ta hanyar wannan masoyi da take so.
Da nake.
So a daina wa mutane irin kallon kamar ba su da wani tasiri a rayuwa. Mu dai a wannan yanki in ban da malamai da suke hawa mumbari su yi magana su ce Allah ya ce, Annabi ya ce, to fa sai masu harkar nishaɗi. Tunda duniya haka ta zo. Masu harkar nishaɗi suna da ƙarfin faɗa a ji.
Ana bibiyan su sosai.
Ana bibiyar su. So saboda haka za a iya amfani da wannan dama wajen ganin cewa manufofi da abubuwan da ake so a yaɗa ya kai ga al'umma an haɗa da su, kuma su kuma su yi ƙoƙarin ganin cewar sun yi duk yanda za su yi wajen ganin cewa saƙo ya isa, ko ta cikin waƙoƙi ko ta hanyar tuntuɓa kai tsaye. Tunda ana zuwa muna fita field a je a ce da Allah ku zo ku gabatar da kanku, ku yi jawabi, ku abun nan, ku shiga ku cuɗanya. Mutane su ji cewa eh, ba ƙyamata su ake ba, namu ne, mu nasu ne, ga saƙon da muka zo da shi muna so ku runguma. Ko ta cikin harkar fina-finan ko ta hanyoyi da dama waɗanda mu muka san su, a zo a ga cewa an maganin matsalolin da muke ciki. To amma bai kamata a ce inda ya kamata a karkata ba nan ake karkata ba. Ko ba haka ba, kana ganin waɗanda suke da daraja da mutunci mutane amma kana musu kallon kaman 'yan maula ne ko kuma wanda mutane da ba su da wani tasiri, ko kuma ɗaukan su zan yi kawai in biya su in ce ga abin da nake so ku yi min ku tafi, wanda ba haka ba ne. Duk ɗan fim ko kuma mawaƙi ko wanda yake harkar industry ɗan adam ne, kuma yana da zuciya, yana da ƙi, yana da ƙi, yana da so kuma yana da ƙi. Yana da abin da yake masa daɗi da abin da baya masa daɗi. Kuma ba shi kaɗai yake rayuwa ba. Yau rashin wuta ba ɗan fim ba ne kaɗai yake fama da rashin wuta ko rashin ruwa ko rashin kyakkyawan hanya ko wani abun nan. Wani in Allah ya hore masa duk abin da zai iya samu kansa kamar akasarin sauran 'yan ƙasa, wanda yanzu duk yawanci abubuwan da ake ma mutane ne suke wa kansu. Kuma ƙorafin nan da abin da ake kyakkyawan shugabanci da mulki ake buƙata wanda zai yaye maka damuwa. Amma babban mu abin da ya fi damun ma mu yanzu mutane security, tunda sai da tsaro komai zai yiwu. Don me ana ganin cewa ƙasa tana da arziki, mutane kuma suna na waɗanda za a iya ɗaukan su aiki su je su ba da tsaron nan? Matsalolin nan da za a iya zauna a samu maslaha, a sulhu, a ga me ya kamata a yi a warware dukkanin matsaloli, za a bari kullum ana asarar rayuka da dukiyoyin mutane. Don me za a bari mutane almajirci yawa, ana koro yara, duk da akwai tsari da dokoki da za a iya yi ga iyaye da suke sako yaran, da malaman da suke zuwa su ce za a yi, da yaran da suke yawo kwararo suna jefa kansu a cikin haɗari a ba su suna yawo? Don me za a iya zauna a ce yau an zauna mutum ya zauna ba zai iya ci da kansa sau uku a rana ba, ko kuma zai yi aiki wala na gwamnati ko na wani guri a ce hakkinsa ya gagara a kasa bashi, amma yana ganin ana yin wasu wataƙa da wasu walawala da kuɗaɗe yana gani bayan da zai yi? Don me mutum zai fita a ce zai kasa kaya a ce bai da damar da zai control kan irin farashin abin da yake samunsa? Don me ɗin sun yawa, tambayoyin suna da yawa, wanda kuma kullum damuwa da takaici tana damun mutane.
Amma ya kamata a ce mutane waɗanda suke jagoranci, waɗanda suke duba akan al'amuran, sun yi karatun ta natsu, sun lura, sun ga me ya kamata waɗannan mutanen da muke wa jagoranci mu yi musu don rayuwarsu ta canza su ji daɗi. Wannan abun shi yake damun mutane, shi yake damun 'yan fim, shi yake damun masu harkar nishaɗi da dai duk sauransu da dai duk wanda ya san ciwon kansa da sanin abin da ya kamata. Amma ba abin da za a ba shi ba ko kuma ba tunanin cewa in jifa ya wuce kanka ya koma faɗa kan ko waye ba.
Ya faɗa kan uban kowa ma. Amma wannan kana ganin ai a arewacin ne, ka san babban ƙalubalen mu a arewa. Zan gaya ma akwai hassada ta yi mana katutu a zukatanmu. In ka duba ba kuma in terms of wai ina gaya ma entertainment ba ne, a kowace sabga ne. In ka shiga kasuwa za ka ga ɗan kasuwa da ɗan kasuwa hassadar wani.
Maƙocinka shago da shago ma zaka ga yana jin haushinka.
Yana hassada. Yanzu in ka je wurin inyamurai za ka yi sayayya. In ka je wani shagon inyamuri bai da kaya, cewa zai ka zauna, sai je gurin ɗan uwan shi, maƙocin shi, ya ɗauko ma kayan shi ya sayar ya tura ma. So ba su da wannan hassada kamar yadda mu a Hausance a arewa.
A'a, mu akwai gudu, sai dai a ce babu, ko ka fita ka nema ko abun nan, gudun gobe kar ka je ka gudu ka tafi wancan kar ka dawo ka ƙi dawowa gurinsa.
Ok, ka tafi wannan. Ok.
Maybe wataƙila abin da yake aikata ma ba daidai ba ne. Ka je can ka ga abin ma ƙasa da nasa, duk akwai irin wannan.
To hassada ta yi mana katutu in terms of ta ko ina mana ɓangare na sana'a. Bahaushe ko ɗan arewa wannan kuma Annabi ya yi magana akan hassadan nan, babban ciwo ne da yake damun mutanenmu. Amma muna ganin illar da ta yi wa mutanenmu. Da mutuwar zuci, matasanmu ba su da zuciya, an dogara da siyasa, kowa a je a kawo a bashi ne. In ka yi la'akari da mutanen da suke kudu ba haka suke rayuwa ba. Da ƙyashi yanzu in kai wani abu, yanzu kamar mu da muke films ɗin nan waye. Wani dan baƙin ciki ba zai shiga YouTube ɗin ya kalla ba ko wannan program ɗin saboda kar ka ƙaru. Da yawa irin makamancin abubuwa haka suna ta faruwa na ganin ƙyashin. Za ka ga in ka duk wani fim ɗinmu ne za ka ga ya samu miliyan 2 viewers a YouTube yana wahala. Yanzu recently na ga wata a Nigeria film ta yi fim a cikin awanni 22 ta samu views miliyan 5.
To mu a nan arewa za ka gani goyon bayan makamancin wannan haka za ka ga yana da wahala. Za ka fito kana ta tallatawa, za ka saki fim ko za ka saki waƙa.
Duk za ka yi wani yana ganin ya je ya kalla a'a ya ka ƙaru.
Kuma ga mu mun fi kowa siyan data.
Yawa. Mun fi kowa amfani da data.
Datan ma a ƙididdiga da aka yi na kamfanonin su masu sadarwar a yankin arewa an fi ko ina siyan data.
A arewa. Wallahi mun fi kowa hawa social media.
Me ake da shi? An fi kowa hawa.
Amma ba ma amfana da ita hanya mai.
Makarantun nan da majalisai da ake na malamai, malamai duk gasu nan kowa in ka shiga yana da nasu. Amma in ka shiga za ka je ka ga waɗanda suke zama su yi zaman dirshan su kalla lokacin da ake yi ko bayan an gama wa'azi, makarantun za ka ga babu yawa. Ana sa littattafai da yawa amma ba sa yi. Yau za a ce kaman kai da sauran ƙananan mawaƙa, yau a ce za su saki waƙa ka ce an shiga an kalla, a miliyoyin mutanen da muke da su sai ka ga babu. Amma mutum sai ya tashi ya tafi ya je ya kalli wacce take da batsa. Wataƙila bai da cikakken ilimin turancin ma da zai ji me ake fahimta. Wataƙila ma zagin addininsa ake ko zagin ubangijinsa. Wataƙila wasu tarbiyya ake nuna wadda ba ta kama da tasa ba. Tunda ba zai iya zuwa falon gidansu ya sauka ya kalla da shi da mahaifinsa da waye da waye ba.
Amma ba ka ganin wannan karin magana ya yi tasiri na ido wa ka rena wanda kake gani kullum?
Eh, to ai shi ne daman maganar hasadan.
Okay.
Kana ganin mutum a nan nan fa yake shigewa fa gashi nan.
Wannan nan muke da
Mu zai burge mu ne da irin wannan.
Eh, zai ce shi ba ka burge shi ba.
To za ka ja da Allah ne? Ai rana ɗaya aka ce Allah kan yi bature. Shikenan mutum ya canja, Allah ya canja masa rayuwa saboda ya dogara ya samu sana'a yi, shikenan sai ka ce a'a ba a isa ba. Babban matsalar da ake fuskanta kenan dama. Amana da wanda zai kula da kai da kuma wanda zai lalle zai yarda ya amsa cewa wane mai gidana ne, ubana ne, mai son ci gabana ne, bari ya zauna.
Ni na yarda ɗan arewa suna da amana, amma matsalar rashin tarbiyyar nan da rashin biyayyan nan.
A'a. To rashin tarbiyya, in ba ka da tarbiyya ta ya za a yi ka samu amana ba ka da tarbiyya?
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Zai wahala.
Ai tun daga gida ko inda za a bi nan sai an maka tarbiyyar cewar halayya kaza da kaza da kaza ba ta da kyau.
A gida za a nuna ma.
Kar ka kusance ta. Kar ka matsa kusa da ita. In kai haka za a ga ka zamanto ba mutumin kirki ba. To amma duk inda ka zo kana nuna hanzarin ka ɗauki kayan wani ko ka ɗebi kuɗin wani, ko ya ce riƙe min, ka yi ƙoƙari ka yi abin da ka yi wanda ba daidai ba ka sanar masa ba, ko ka ƙi ganin girmansa, ko kana ganin cewa bai isa ba, kamar yadda wannan yake ƙoƙarin ya nuna. Duk da dai wasu lokacin za ka ga magidantan su
Ai ina nuna ma in ka duba da can duk laifin da shi mai gida baya laifi.
In dai ka san kana ƙaruwa a gun nan, kana koyan aiki.
A'a, wani ai zaka ga cewa yana yauwa, zaka ga a ce ya zalunci na ƙasa.
Da zalunci. Na ƙasa, eh.
So in har an bincika an ga akwai wannan burbushin zaluncin, wannan abu ne na daban. Shi ma ba za a zauna a gaban wannan a ce maka abun nan ba.
A yi mai hukunci ba, a ba shi shawara ba.
Lokacin da aka samu zama ne za a gano cewa wane wane kana abun nan bai dace ba, ka gyara. Amma shi yaro ko yaya, ko wane hali, ko wane rintsi ake, to dole ne fa yi biyayya kuma i girmama mai gida ko kuma iyaye ko kuma wanda ya bashi aiki.
Ƙwarai. So
To amma mu abun da muka rasa kenan. Kuma haka za ka ga za ka gani a nan industry ma na ga wasu abubuwa suna faruwa. Za ka ga mutum ya zo ya zauna a ƙarƙashin ka lokaci ɗaya biyu, sai kuma ka ji maganganu an koma wani guri ana zagin ka ko ana nema ma illa ko ana ci maka mutunci ko wasu abubuwa haka.
Baka taimake shi ba.
Hakan shi ke ba tsoron wasu ma da yawa, za ka ga yaran ma ba su so su yi ko ba ka ba. Wasu kuma za ka ga suna amfani da damar sai su tara yaran su musguna musu. Yaro ya kamata ka ba shi hakkinsa ko wani abu ya ka hana. Wai a ƙarƙashin ka yake, ai koyon aiki yake. Dan me zai ta wahala bayan yana fito?
Amma su in ka duba ma iyayen gidan gaskiya ba su fiye wannan tarbiyya dai, su discipline akwai wannan da doke-doke da me. Amma akwai lokacin da yaro kuma zai a yaye shi ya je ya buɗe gurin shi, in bakanike ne ya buɗe, in koyon aiki yake na music na waye a yaye shi, duk suna wannan tsarin gaskiya.
Eh to alhamdulillah in dai har an kawo wannan
Amma maganar discipline nake ma magana, za a yi discipline yaro in terms of mari, duka, aike, duk suna jurewa. So wannan ya sa za a ga Najeriya ɗaya ce amma akwai bambance-bambance in ka je kudu. Irin talauci da wahalar da muke sha a nan su ba sa sha saboda sun yarda su tashi su nema na kansu. Mun kuma a nan abin da muka sa a gaba, wane ne na sani, wane mai kuɗi ne a layinmu, wane ɗan siyasa ne zai taimake mu.
Eh, akwai bambaɗanci mutuwar zuciya.
Da sauransu. Eh, shi isa 'yan siyasa ma an hana su su yi aiki, kullum buƙatu ne namu individual buƙatu muke kai musu. Irin 'yan majalisu da sanatoci da sauransu.
Ah, to ai daman Ba shi yasa duk suke tashi ba. Da zarar mutum ya yana unguwarku ya ci mulki zai tashi. To za ka je haka gurin ka kai masa buƙatar bai wata bai kwanta al'umma. Ko ga ai muna ta buga masa waya ke dan me zai ɗau wayarka? A kan me kai kaɗai yake wa aiki? Ko kuma in ka haihu ko kuma kana da suna ko ta buƙata shikenan sai ka ɗauka ka kai masa? Ai kwanaki na akwai ɗan abubuwan da na saka wanda na gaya ma harkar nan fa lissafi fa ake bugawa. Babu fa yanda za a yi na zo na kashe kuɗaɗe na. Kai ka ce ni ina da inganci da nagartar da zan je ina ganin na yi sacrifice na sadaukar da kaina zan je na yi. A'a, ka ce ba harkar ba ta sadaukarwa ba ce, ta kasuwanci ce. Shikenan na taho na ce ina son kujera kaza. A'a, ni fa za baka bai ka ba da kuɗi.
Kuɗi. Komai ya zama.
Ina zan samo su? Na koma inda wani ɗan ƙaramin gidana ko fili na na ɓagar.
Ka sa
Yanda ake sai da fama-faman nan na je na siya. Kuma shikenan ka ce wannan dama tana zuwa a ce wa'annan kuɗin shikenan ka za su tafi a banza, ba zan mai da su ba.
Sai an mai.
Ai ina zuwa daman su zan ƙoƙari ka mai da abinka.
Ka gina gidanka.
Ka ga riba, in ma kuma a gurin ubangida ka karɓo, in ma kuma na banki ne daman ka san zai zo da riba da kuɗin ruwa. In ubangida ne to kaga dama yana da buƙatunsa. To za mu baka biliyan kaza. Kwangila kaza da kaza kaza ta ce kamfani na ga su nan guda huɗu. Wane ku bashi list ɗin nan. Sai ka kusan gama wajen kusan shekara 3 ko 4 baka gama biyan wannan bashin ba. Sai an zo kuma an gama sai a zo a ce to shikenan a aikin ganin ido. Ai muna so ya koma. Sai a zo a ɗan rage tsama ɗan wani aiki abun nan, shi kuma yana nan lokacin ya yi ɗan gidansa a GRA ko Abuja ya canja. Shikenan kullum shi da iyalansa suna zuwa, motoci duk gaba ɗaya an canja. Shikenan ku kun tura kai an baka 'yar 2000 ka wuce ko 'yar taliya ko ka abun nan. To yanzu amma idan ka zo ka ƙyale shi. Ya wannan ai yana da masters a kaza kuma ya aiki a kamfani ko ya taɓa aikin gwamnati, mutum ne mai gaskiya mai amana. Mu shi muke so. An zo an zaɓe shi, an sama masa jam'iyya mai kyau ya shiga. To duk inda aka zo aka ga zai samu matsala an san ba daga shi ba ne. Sai dai yanayi. Tunda wani za ka zo ka gani cewa an zo ana buƙatar kamar yadda ake cewa an a majalisa ne ana ƙoƙarin a shigar da a fito da kuɗi an ja ba tunda yanzu majalisun ma an ce sai ka ba da cin hanci.
Komai ya zama kuɗi a ƙasa.
Komai ya lalace, sannan ma za a saka aikinka, sannan ma za a dame ka.
Komai kuɗi.
To amma in babu wannan damar daman to shi kenan ya ƙi mana aiki ya ci kuɗin mu ku da shi. Ko kuma a ya za mutumin da ko shekara ba a yi ba ya zo ya mallaki kadarori da gidaje kaza, a bincike shi.
Ai ba ma siyasa yanda ake yin ta a duniya, yanda ƙa'idar siyasa take.
Ba a yin ta.
Ƙa'ida sai sun dawo sun zauna a wani community su, sun zauna sun ji me suka yi musu.
Zuwa ake da takarda, mu layin mu kaza babu da kwalta, ba mu da wutar lantarki.
Kaza. Buƙatun mutane ba naka individual.
Gashi buƙatunmu, Eh, abin da muke so kai mana, muna zuwa wannan cikin wata 6n farko muna so kai mana wannan. In kuma bai mana ba ka tabbatar ka karya mana alkawari kuma ba za mu sake yarda da kai ba.
To amma da yawa mutane babu wannan yarjejeniya a tsakani. Ai mun gani abin da ya shafi a lokacin da nan garin an zo an yi wannan abun a sauran gurare a kudu duk maganganu aka yi, za ka ga dattawa ana yin town hall.
Eh, tattauna a Kawo buƙatu.
a tattauna, a kawo buƙatu. Mu nan a arewa ina ne ka ji an ce an kawo buƙatu ga ɗan takarkaru masu neman mulki?
Ba mai sai 'yan kudu suna yi. Ba taɓa yi.
Haka aka gama, aka yi kaɗe-kaɗe, aka tashi, aka yi raye-raye, aka yi abin
Ko nan da aka zo wannan taron da matar shugaban ƙasa ta dinga zuwa nan dai, an zo an yi raye-raye, an raba shinkafa. Amma a kudu an kawo empowerment, an kawo titi.
Na ga kayan aiki. Kayan aiki aka bayar da kayan sana'o'i.
Manya Eh. To. So, chairman, hira ta zo ƙarshe, ina so mu ji akwai wani abu da wani saƙo da kake so ka isar kamar.
To, babban ni saƙo kamar ko da yaushe ne na samu dama irin wannan a kuma tattauna irin wannan da muke da irin ku da kuma abokai da ake zaune, menene masana'antar tamu take so? Masana'antar tamu akwai abubuwa da yawa. Babban tushe abin da ake buƙata a yaɗa ilimin aiki. Musamman duk waɗanda suke ƙoƙarin gudanar da wannan aiki su samu gogayya ta ilmantayya yanda za su sami abin yanda zai yi kyau kuma za a yi gogayya da shi a duniya. Turawa har yanzu suna zuwa su ɗau rahotanni ko wakilai da kayayyakin aiki, ko kuma daga kudu ma za ka ga ana zuwa. Yau in muna da ƙwararru waɗanda suka san abin da suke, ba sai an yi jigilar mutane daga can ko daga wani guri za a yi wani tallan babban kamfani a ce sai an ɗauko turawa ko wani abun nan an taho ba. Namun nan a ce suna da wannan gogewar da ilimin da za su yi wannan abun. Sai kayan aiki da za a iya tallafawa. Akwai hukumomi da yawa. A ɗan baya can an zo an babba da kayayyaki, ba irin wanda za a zo a bayar ma a ce an baka abun ma ka rasa yadda ma za ka kana neman yadda za ka yi da shi da kai ma. A baka kayan aiki mai kyau yanda za a kafa kamfani da zai dinga gudanarwa, a samar da kyakkyawan yanayi na mu'amala da masu hukumomi ko kuma bankuna na ba da tallafi ko kuma waɗanda suke ba da kuɗaɗe bashi, yanda za a zayyana masana'anta mai kyau, a yi gine-ginen gurin ɗaukan shirin fim masu kyau. Tun da yau gashi nan, yau da a ce akwai gurin ɗaukan fim nan da aka so a lalace ko kuma aka lalata ɗin nan.
Na can ɗin can bypass ɗin nan.
To ai da tuni yau hadisai da karatuttuka da yawa kawai dai malaman mu sai dai su je nan kawai su zauna su yi abinsu, a haɗe ga editoci nan nan da nan a yi a fitar, sai dai ka ga abinka a waya.
Su dinga seminar.
To amma duk ba a yi wannan tunanin ba. Aka zo wancan abun aka rinƙa rugurguzawa. To amma yau da mu da sauran duk waɗanda ake abun nan yawo ake ana neman studio babu.
Babu a Kano. Sai dai ka buɗe personal studio ka.
An je an mata mummunan An kirawo irin wanda ake tunanin 'yan social media ne. An zo duk an curu an aibata abun, an rugurguza abun. Daga baya aka ɗauke wa'innan biliyoyin kuɗaɗe aka je aka kai su wani guri, ban san ma me aka yi da su ba. To ire-iren waɗannan abubuwan yau Lokacin Buhari ne.
Tun lokacin Buhari ne ko?
To idan muka samu wannan, sai kuma irin tsari na shugabanci kyakkyawa da daftari. Ya kamata ina maganar a samu wani zayyana na wani littafi kan inda za a ɗora masana'antar a gaba.
Gaskiya.
Da yawa manazarta sun yi rubuce-rubuce inda za a ce ga inda ake so masana'antar kai zuwa wani lokaci. Ya zama na an yi wannan abun kuma ya zama na kowa yana aiki bisa wannan ƙadamin. Hakan zai kawo mana ci gaba, hakan zai janyo mana masu zuba hannun jari a ciki, haka zai janyo mana kuma duk abubuwan da muke da fina-finai da waƙoƙinmu su yi amo, ya zama na ana gogayya da su a faɗin duniya ko'ina. Shi daman Malam Bahaushe da harshen Hausa tuni alhamdulillah za a ce an kai wani abun a rayuwa, ba inda za a zo ana lissafo harsuna musamman a wannan yanki namu na Afirka da Sahel ɗin nan a ce ba a yi magana ba, saboda miliyoyin mutanen da ake da su waɗanda suke yin Hausa da kuma masu jin Hausa. So dama ce sosai da ake da ita wajen da za a yaɗa arziki kuma a ci arziki kuma a yaɗa kyakkyawan al'adu da kuma tarbiyya.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai na shigo naka zauren.
Sai ka shigo insha Allahu. Daga nan kaga sai a ga yadda za a yi a tattauna abin da ya kamata.
To Allah ya saka da alheri. Thank you so much for coming.
Amin dan alfarma Annabi.
So masu kallon mu, mun gode da lokaci da kuka ba mu, sai kuma zama na gaba insha Allah a zauren jita. Thank you.